In Allah ya jarabe ka da rashin lafiya, to ka wakala ga Allah tare da yin magani, ka riƙi sababi na magani. Lokacin da za ka yi magani tare da kana da cikakken sani da yaƙini cewar wannan maganin ba shi ne zai warkar da kai ba, kamar yadda rashin sa ba shi ne zai hana ka warkewa ba. Ba laifi kai magani na halal tare da wakala ga Allah, amma da imani da yaƙinin cewar ba maganin da zai warkar da kai ba, ba rashin maganin ne kuma zai sa ba za ka warke ba. Kawai ka ɗauka kai imani cewa Allah shi ne mai warkarwa. Magani sababi ne kawai. Ka sani da yadda cuta ta kai da tsanani, Allah subhanahu wata'ala ya sa mata magani, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Wannan hadisi yana nuna tabbacin cewar babu wata cuta da Allah subhanahu wata'ala bai mata magani ba, sai dai a ce ba iya ganowa ba. Saurari faɗin mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa ku yi magani ya ku bayan Allah, ku sani Allah bai sanya wata cuta ba face sai da ya ajiye mata magani, sai da ya kawo mata magani, banda cuta ɗaya kwal na san kasanta, ita ce tsufa. Wani hadisi Imam Ahmad da wani sani suka fitar da shi. Sannan ka sani duk yadda magani ya kai da muhimmanci da ƙwarewar likita, to fa mai kawai sababi ne, amma mai warkarwar shine Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa zaka ga wannan magani wane ya sha ya warke, wane ya sha bai warke ba. Zaka ga misali a samu mutane masu shekaru ɗaya kai ko 'yan biyu su je a likita ice suna da hawan jini 190 ko 200, iba kowanne maganin da yake ganin shi ya dace a wani lokaci, in ji an sha jini zai ƙasa, sai kaga wannan ya sha ya yi ƙasa, wannan ya sa bai ƙasa ba, saboda bai warakar hannun Allah take. I koma wancan da bai ƙasa ba, a sake bashi na sama da wannan, har yanzu Allah ya ƙi yadda, saboda kawai bai tare bai samu cewa a lokacin Allah ya so ya yi ƙasa ba. Saboda duk wani magani, duk inda zaka je ma, ka kudurci cewar Allah subhanahu wataala shine mai warkarwa. Shi sa Allah yake gaya mana babban annabin Allah, dattijan annabawa, Allah yake gaya mana labarinsa don mu kwaikwaya. Ice wa iza maritu, in dai ne rashin lafiya ni, fa huwa yashfin, kadai Allah ne yake warkar da ni. Wa in yamsasaka Allah bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. Mutukar Allah dura maka wata rashin lafiya, sama da ƙasa ba mai yayi maka in ba Allah subhanahu wataala ba. Saboda haka ka kula ga Allah lokacin da ka samu rashin lafiya, ka bi magani na halal tare da yaƙinin Allah kaɗai ne mai warkarwa.